أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنيا وأنلنا هذه البغية، ولا تذهنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة الأمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، wannan karatu yan uwa musulmi yana zuwa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci. Wannan karatu yana zuwa muku ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Alhaji Gwani Lawan Zubairu Minjibir a Bolori, Maiduguri, Borno State. Wannan karatu yau muna yin sa ne a ranar Juma'a. Ranar Juma'a a 31 ga watan uku, shekara ta 2023. Ubangiji Allah ya ba mu ladan niyya da abin da muka yi niyya yi da kuma aikin da za mu yi, inda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya fi mana. Jiya mun kwana ne a kan sharhi da za mu ci gaba da yi a kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala Ƙur'ani yana faɗa kamar yadda ya ladabtar da mu, ya ce mu dinga faɗa shine kuma haka ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya zama sunna abinda manzon ya yi mu ma sai mu dinga yi, domin ita ce hanya ta tsira. Ya ce iyaka na abudu, gare ka kwal muke yin bauta, wa iyaka, kuma gare ka kai kadai, nasta'inu, muke neman taimako. Ai da khusuka wahadaka bi anwa'il ibadati wa ta'ati.
Nakhussuka, mun keɓe ka kai kaɗai ƙwal, wahadaka, kai kaɗai, bi anwa'il ibadati, da nau'o'i na ibada ko kuma da kala-kalan ibadu, kai kaɗai muke wa. Dukkanin ibadar mu nau'i nau'in su kai kaɗai muke wa. Wa ta'ati, kuma da jawuwa, shine miƙa wuya, kai kaɗai muka miƙawa. Fala nushrik ma'aka gairaka, ba ma haɗa ibada, ba ma shirka da waninka tare da kai, ma'ana ba ma ibada tare da kai, mu haɗa ibada kai da wani. Wa minka wahadaka naɗalubul aun, kuma kai kaɗai ne muke neman taimako gare ka, fi kulli shu'unina, cikin dukkanin sha'anoninmu. Fa biyadika alkhairu kulluhu, domin dukkanin alkhairi a gare ka yake, sai ka ga dama ake samu, in baka bayar ba, ba wanda ya isa ya samu. Idan Allah ya baka, ba wanda ya isa ya hana ka, idan kuma bai baka ba, ba wanda ya isa ya baka. Wala mu'inin siwaka, kuma babu wani mai taimako wanda zai taimaki wani in ba kai ba. Duk da akwai kalmomi na da ake bijirarwa, kamar sai a ga kamar wahadaniyar Ubangiji an ɗan liƙa ta ga wasu. Ba haka ba ne. Ita wahadaniya ta Ubangiji, shi kaɗai ne ake bautawa, kuma shi kaɗai ne mai ba da taimako. Zai yiwu ka ji ana cewa Alhaji wane yana taimakawa wane ko yana ba da taimako. Wannan majazi kenan, sababun. Shi yasa Qur'ani ya ce da mu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Komai yana da sababi. Allah yana da ikon a yanzu namiji ya ɗau ciki ya haihu. Allah yana da ikon babu cikin ma a haihu, babu ma abun ya ƙage shi, kamar irin halittar Annabi Adamu alaihi salam, kamar irin halittar Nana Hawwa'u. To ba namijin mace ta haihu, wannan duk iko na Ubangiji, ba yadda ba zai ba, amma sai ya sanya sababin mace ita ce da haihuwa, namiji baya haihuwa sai mace. To kaga sababi menene? In kana neman haihuwa sai ka nemi aure, sai ka yi aure, ka samu mace, sai ku samu haihuwa. Iyyaka na'budu, laka Allahumma nakhsha'u wa nazillu wa nastakinu. Shi in an ce nakhsha'u, fassararsa tana zuwa fassara daidai da nazillu din da nastakinu din, istikana kenan. Amma sai mu ce gare ka ne ya Ubangiji kadai nakhsha'u, muke ɗari-ɗari na kiyaye dokokinka, wa nazillu kuma muke kaskantar da kai, wa nastakinu kuma muke nuna gajiyawarmu. Istikana nuna gajiyawa ne ga na gaba, ga babba. Ita ma dai kaman kaskantar da kai ne. Iqraran laka ya rabbana bir rububiyyati la li ghayrika, muna iqrari na Ubangiji na ilahiyantakarka, na kasancewarka Ubangijin komai. Ya rabbana, ya Ubangijin mu, laka gare ka, la da ghayrika, ba ga waninka ba, ba wanda muka yadda yana da rububiyya in ba kai ba. An Abdullahi bin Abbas, an samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas kala ya ce Jibrilu alayhi salam ya faɗa li Muhammad, ya ce qul ya Muhammad, ka faɗa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyaka na'budu, ay iyyaka nuwahhidu wa nakhafu wa narju. Ya rabbana, gare ka ne kadai nuwahidu, muke nuna kadaitaka, muke kadaitawa, kai ne kadai kwal Ubangiji abin bauta. Wa nakhafu, kuma kai kadai muke tsoro, wa narju, kuma kai muke kwaɗayin bayar da lada a gare ka, ladanka muke kwaɗayi, la ghairaka, ba waninka ba, ya rabbana, ya ubangijin. Iyaka damiru nasbin, lamiri ne na nasaba, ana gina shi ne akan nasaba. Yukhadibu bihil wahid, ana magana ne da shi ga mutum, ga abu ɗaya. Na'budu ay nudi'u, muna miƙa wuya, ma gayata zulli laka, matuƙar ƙasƙantar da kai a gare ka, wa ta'azimi, da girmamawa, wa hubbu, kuma da soyayya. Nasta'inu ay nadlubu aunaka lana ala ta'atika, muna neman taimakonka gare mu, ala ta'atika, akan yin biyayya gare ka.
Muna neman ka taimake mu da mu samu damar dawwama, mu dawwama wajen me? Wajen girmama ka, mu girmama ka, kada shaidan ko wani shaidani na mutum ko aljan ko na wani abu dan ya rinjaye mu, mu kasa ko mu ƙi maka biyayya. To haka ne, don haka muke neman taimako gare ka. Ma'anar wannan ayata, allamana Allah ta'ala kaifa natawassalu. Allah subhanahu ta'ala yana koya mana cewa kaifa natawassalu, yana koya mana yadda za mu yi tawassali ilaihi, zuwa gare shi, fi qabuli du'aihi, da du'aina, cikin karɓar addu'o'inmu, yadda hanyar da za mu yi Allah subhanahu ta'ala ya karɓi addu'o'inmu. Faqala ahmadullah wa sanau alaihi wa majjaduhu. Shine ya ce ku ahmadullah, ku gode wa Allah, wa sanau, ku yi yabo, alaihi, gare shi, ni'imomi duka da ya muku, wa majjaduhu, kuma ku girmama Ubangiji. Waltazimu lahu bi an ta'buduhu wahdahu, ku lizamta gare shi, an ta'buduhu, da ku yi masa bauta, wahdahu, shi kaɗan, la tushriku bihi, kar ku shirka da shi, wa tasta'inuhu, kuma ku nemi taimakonsa, wala tasta'inu bi ghairihi, kar ku nemi taimakon waninsa. Min hidayati hadhihi al-aya ma yali, yana daga cikin shiriyar wannan aya na abin da zai biyo baya da za mu karanta. Adabu du'a'i shine laduba, laduba na me? Na addu'a, yadda za ka yi addu'a Allah ya karɓa. Haisu ya qaddimu sa'ilu bayna yadai du'a'ihi hamidallaha wa sana'a alaihi wa tamjidahu, yadda mai roƙo zai gabatar da addu'arsa ga godiya ga Allah. Ka fara gode wa Allah, wa sana'a alaihi, kuma kai masa, kai yabo gare shi, wa tamjidahu, kuma kai girmama shi. Idan kai haka, to insha Allah sai ka ga addu'a ta karɓu. Shine zaka ji akasari malaman mu suna cewa farko sai su ce ayi salati 10 ga annabi, ka farko a istighfari, na biyu su ce ayi salatin annabi, na uku sai su ce ayi la ilaha illallah. To kaga duka dai neman tabarruki ne. Wa zadatu sunnatu salatu ala nabi, shine ita sunna kuma sai ta dada da cewa ayi salati ga annabi sallallahu alaihi salam. Summa yas'alu hajatahu fa innahu yustajabu lahu. Sannan idan mutum yayi ƙoƙari, idan mutum yayi wannan, yayi salati ga annabin, to fa inna, summa yas'alu, sannan sai ya tambayi hajatahu, buƙatarsa, fa innahu, lalle shi, yustajabu lahu, za a amsa gare shi na wannan addu'a da yi. Na biyu, Allah ya abuda ghaira rabbihi. Na biyu kuma shine kar ya bauta wani ubangijinsa. Wa Allah yasta'inahu illa huwa, kuma kar ya nemi taimakon waninsa in ba shi ba. Subhanahu wata'ala, ya ɗaukaka, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka. Inna nakhussuka wahdaka bil ibadati wa nasta'inu bika wahdaka fi jami'i umurina. Lalle mun keɓe ka kai kaɗai da ibada, kuma muna neman taimako gare ka kai kaɗai, fi jami'i umurina, cikin dukkanin al'amuranmu. Fal amru kulluhu biyadik, lalle dukkanin al'amura yana gare ka. La yamliku minhu ahadun misqala zarra. Ahadun, wani mutum, wani ƙwaya ɗaya, mutum ko aljan ko ruhani ko ma menene ko mala'ika, la yamliku minhu, bai mallaka ba daga gare shi, misqala zarra, ko da ƙwayar zarra, ita ce ƙwayar komayya. Wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala anna al-abda la yajuzu lahu an yusarrifa shay'an min anwa'il ibadati. Ya zo wa daga cikin, wa fi hadhihi al-ayati dalilun, akwai dalili cikin wannan aya, ala, akan cewa anna al-abda, lallai shi bawa, la yajuzu, bai halatta ba, lahu, gare shi, an yusarrifa shay'an, da ya juya wani abu, min anwa'il ibadati, na daga nau'o'in ibada, ka du'a'i wal istigasa, kamar addu'a da neman taimako, wa zubhi, da kuma yanka, wa dawafi, da dawafi, illa lillahi wahdahu, sai ga Allah shi kadai. Wa fiha shifa'ul qulubi, domin a cikin haka akwai waraka da akwai warakar zukata.
Zuciya za ta warke, min da'i ta'alluqi bi ghairillahi, daga cutar ratayuwa li ghairillahi, ga wani Allah ba Allah ba. Wa min amradir riya'i wal ujubi, daga cututtuka na riya, domin su ma cuta ne. Dan gaba za mu karanta kaɗan, za a ce fi qulubihim maradun. To kaga kiyaye wannan aya da bin dokarta zai zama waraka ne ga waɗannan cututtuka na riya, wal ujubi, da girman kai, wal kibriya da jijiya, wal ujubi, da jiji da kai, wal kibriya, da girman kai. To wannan shine a kaɗan daga cikin tawili na wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu sai mu yi ihdinas siratal mustaqim. To daman da kace gare ka nake bauta, gare ka muke bauta kai kadai, kuma gare ka kai kadai muke neman taimako. To tunda haka ne, sai a gabatar da abin da ake nema gare shi. Ihdinas siratal mustaqim, kaga addu'a kenan, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ai huwal islam, shine musulunci, shine dai tafarki madaidaici. Qala Abu Ja'far al-Ja'far ya faɗa wa ma'ana qawluhu, ma'ana zancensa ihdinas siratal mustaqim da ya ce ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe madaidaici, fi hazal mawdu'i, a wannan gurbi inda na gare mu, wa faqana, ai ma'ana wa faqana lis-sabati alaihi, ka datar da mu, kai mana katarin kafuwa akan wannan tafarki, shine musulunci. Kamar ruwa zalika an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda aka rawaito daga dan Abbas, Allah ya yarda da su. Qala, ya ce qala Jibril alaihi salam, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya faɗa li Muhammadin, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul ya Muhammad alaihi, qul, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad alaihi salam, ihdinas siratal mustaqim, ka ce Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ya qulu Ibn Abbas alhamna dariqal hadi. Ya Ibn Abbas yana yawan faɗa, sai ya ce alhamna, sai aka yi mana ilhama a ɗariƙa, ma'ana aka farkar da mu a ɗariƙa tafarki alhadi na shari'a, shi ne musulunci. An Nu'man bin Bashir qala, daga Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa, inna du'a huwa al-ibada, ita dai addu'a ita ce ibada, tunda ita addu'a ibada ce, ko da baka samu biyan buƙatar abin da ka nema ba lokacin, to dai ka samu ladan wannan ibada da kai na karanta sunan Allah da makamantansu. Sannan kuma ita kaga Fatiha ba sallah ba ta yiwuwa sai da Fatiha. Sannan ita kuma sallah dole sai da Fatiha. Ita kuma Fatiha rabawa biyu ne, rabi ɓangaren lamarin Ubangiji, rabi ga bawa na Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa a hadisin baya. Kaga ibada kenan. Sannan kenan ma dukkanin ibadoji da za a yi na Ubangiji su kansu menene? Addu'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shay'un akrama ala Allah subhanahu min ad-du'a, ba wani abu bai zamo akrama mafi girma ko karamci ala Allah ga Allah ba, subhanahu, Allah sarki ya tabbata gare shi, min ad-du'a'i, na daga addu'a. Ma'ana babu wani abu mai girma kamar addu'a wanda bawa zai yi. Kaga dai ibada kenan. Allah Rasulullahi alaihi salam, manzon Allah a tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa, man lam yad'u Allah subhanahu ghadiba alaihi, duk wanda ya sam ya ƙi ko kuma baya roƙon Allah, baya addu'a ya nemi wani abu gurin Ubangiji, tsarki ya tabbata gare shi, to Allah ghadiba alaihi, ai ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi a kansa, Allah ya yi fushi da shi. Ba kamar ɗabi'ar mu ta ɗan adam ba ne. Yanzu in ka cika roƙon mutum ko matarka ce ta cika bani bani, kai ko kuɗin cefane ne na buƙatun gida, sai ka ga mutum da matarsa ta doso, in ya san wannan abin za a nema, sai ka ji sai ka ga yana ɗaura fuska, eh wai shi kar a tambaye shi, na dole ne ma fa. To balle kuma wani ya zo ya tambaye ka yau gobe ya zo. To kaga da ƙarshe dai sai ka ga mutum da ya hango shi ko ya ɓuya dai ko ya ɗaure fuska, yadda in ya zo shi ba zai iya tambaya ba. To shi Ubangiji a karamci irin nashi ba irin da halitta ba ne, shi in baka roƙe shi ba ne ma kai masa laifi, domin ai baka nuna isarsa ba, baka nuna ya isa da kai din ba, baka nuna lalle shi ne mai yi maka komai ba. Amma lokacin da ka roƙe shi abu, to wannan lokaci ka yarda shi ne komanka, In bai ma ba, ba mai ma, in yi ma ba mai hana ka. To shine dalili. Qala ash-sha'iru, sai mawaƙi yake faɗa: La tahrimanni hadaka Allah mas'alati wala akunan kaman auda bihi safaru. La tahrimanni hadaka Allah, hadaka Allah, Allah ya shiryar da kai. La tahrimanni, la tahrimanni, wani mawaƙi ne yake faɗa ga wani sarki, ya ce kar ka haramta mini, kar ka hana ni mas'alati, abin da na roƙa. Wala akunan, dan kada in kasance kaman auda, kaman wanda auda a safaru, tafiya, auda ta halakar bihi da shi. Wa min qawlihi ta'ala jalla sana'uhu, yana daga cikin faɗin Ubangiji wanda yabansa ya ɗaukaka: Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Lalle Allah baya shiryar da mutane azzalimai. To kaga ihdinas siratal mustaqim addu'a ce, amma ga me? Ga mutumin da ba azzalimi ba. Saboda azzalimi Allah baya shiryar da shi, za a bar shi a mai kamun talala yadda zai je a mai danka danka ta kirki. Inna rabbaka labil mirsad. Za ka ga mutum yana iya shegensa a duniya, yana ganin kamar ba komai, za a yi komai ba komai, babu wanda ya isa sai shi. Zai iya takawa ya ƙwace, ya karya, a ƙarya ya kai mutum kotu don ya kwaci wani abu a hannunsa, dan kawai da gangan, yana ganin kamar ba komai. To wallahi da komai, domin Ubangijinka, Ubangiji aka ce manzon Allah, inna rabbaka, lallai Ubangijinka, labil mirsad, wallahi yana nan a madakata. Kuma duniyar ma mecece ita? Fi ghairi ayatin min tanzilihi, akwai hakan daga wasu ayoyi da yawa daga saukakken littafinsa. Wa qad ulima zalika, hakika an san, ulima bi zalika, lalle an san, an yi sani da hakan. Innahu lam ya'ani, annahu lam ya'ani annahu la yubayyinu lizalimi alwajiba alayhi min fara'idihi. Annahu, abin da ake nufi, lam ya'ani, baya nufin annahu cewa la yubayyinu lizalimi, cewa baya bayyana alwajiba alaihim min fara'idihi, baya wajabta. Wannan baya nufin da aka ce wallahu la yahdil qawma zalimin, ba wai ana nufin Allah baya shiryar ko baya nuni ga abubuwa na shiriya ga azzalimi ba. A'a, yana bayyanawa ga azzalimai alwajiba, wajibci, min fara'idihi, daga farillansa, alaihim, akan su, sai dai ne su ba za su iya aikatawa ba. Wal arabu taqulu, su kuma larabawa suna faɗa, hadaitu fulana ɗariƙa, daga hadayu kenan, fassara da tawili na hadayu. Hadaitu, na shiryar da fulana ɗariƙa, wane na shiryar da shi tafarki. Wa hadaituhu lid dariqi, za a iya jujjuya shi, kuma na shiryar da shi ga tafarki. Wa hadaituhu ila dariqi, za a iya cewa ila, za a iya kawo sunansa, za a iya amfani da lanjaye, za a iya amfani da me? Da ila. Wa hadaituhu ila dariqi, na shiryar da shi zuwa ga tafarki. Idan arshadatahu ilaihi ko arshadtahu ilaihi wa sadattahu lahu, idan ka shiryar da shi tafarki ko kuma ka daidaita shi akan wannan tafarkin. Wa bi kulli zalika za alquran, cikin dukkanin wannan misali da muka kawo na larabci, Qur'ani ya zo da shi. Ala Allahu jalla sana'uhu, Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka ya faɗa a Qur'ani: Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Wa qalu, ku ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi hadana li hadha, wanda ya shiryar da mu ga wannan. Kaga lugar ta fito a ayar Qur'ani. Wa qala fi mawdi'in akara, kuma ya faɗa a wani gurbi daban, shakiran li an'umi, shakiran, shakiran, lallai Annabi Ibrahim mai godiya ne ko mai yawan godiya ne ga Ubangiji, li an'umihi, la musabbiya da sababi, saboda sababin ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, daga cikin ni'imomin shine Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, kuma ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Wa qala aidan, ya faɗa kuma har ila yau, ihdinas siratal mustaqim. Qala Abu Hayyana Nahawi, wancan malamin nan na nahawu, yana faɗa fil bahari, a cikin littafin bahari, ma mulakkasahu, na abin da ya Tsamo. Wa qad tati bi ma'anar tabyin, haƙiƙa ya zo da ma'anar bayyanawa, kama fi qaulihi ihdina, ana nufin ka bayyanar da mu tafarki madaidaici, ma'ana ka bayyana mana, ka nuna mana shi inda za mu biya zama shine daidai. To shine Abu Hayyan an-Nahawi yake faɗa a nan. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda cikin zancensa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akazatuhum sa'iqatu al'azabil huni bima kanu yakasibun. Fa amma samudu, amma kaga su samuda, fahadainahum, lalle mun nuna musu, mun yi musu nuni, mun bayyana musu tafarki mai kyau, amma fastahabbul ama, sai suka so makanta, ma'ana suka ƙi alal huda, suka zaɓi, suka so makanta alal huda akan shari'a, suka zaɓi makanta akan shari'a. To don haka fa akazatu sa'iqatul azabil huni, sa'iqatul azabil huni, tsawa ta azabar wulakanci, fa akazatuhum, sai ta kama su, ta danke su. Shine wannan azaba da aka yi musu, bima kanu yakasibun, ai babu sababiya, saboda abin da suka kasance suna aikatawa, suna tsugurgurtawa. Ai bayyana lahum dariq alkhaira, ai Allah ya bayyana tafarkin alkhairi gare su. Au bi ma'ana ilham, kama fi qawlihi ta'ala, ko kuma Allah ya musu ilhamar hakan kuma suka ki. Qala, ya ce, famar rabbukuma ya Musa, kama alqur'ani ya ce, famar rabbukuma, wane ne ubangijin naku ya Musa, ya kai Musa alaihi salam? Fir'auna ne ya mai wannan tambayar. Annabi Musa kuma ya ce, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Qala rabbuna, ya ce ai Ubangijinmu, allazi shine wanda a'ada kulla shay'in khalaqahu, yake ba da komai ga halittarsa, thumma hada, sannan kuma ya shiryar da halitta. Kaga kenan shiryarwa zai zama nuni ne ga tafarki madaidaici ko abu mai kyau ko ilhama ko kuma shirya ta mutum, ko ya ƙi ko ya so, tunda Allah ya so ya shirye, shirye ba hanyar da ake so. Qala mufassiruna ma'anahu, masu fassara suka faɗi ma'anarsa, ay alhama hayawanat kullaha. Wannan aya tana nufin an yi ilhama ne ga dukkanin rayayyu baki ɗayansu, ila manafi'iha, zuwa amfanoninsu, aw bi ma'anar du'a, ko kuma ma'anar addu'a, kama qala fi qawlihi ta'ala, kama bi ma'anar du'a ko kuma ma'anar kira, shine kama qala fi qawlihi ta'ala, kamar yanda ya faɗa cikin zancensa madaukakin sarki. Wa likulli qaumin hadin, ai dukkanin al'umma hadin, suna da mai kira, suna da mai wa'azi, suna da wanda zai kira su ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ai da'i, mai kira. Ta'awilu siratal ladina an'amta alaihim, fassarar ma'ana ta siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala dhalin. Sirada sai ya tamyizi, ai tafarkin alladina an'amta alaihim, waɗanda kai ni'ima gare su, tunda tafarkin guda biyu ne, akwai na mutane na gari, akwai na lalatattu. To na garin wanda aka yi ni'ima gare su da karɓar musulunci da aiki da shi da kuma kasancewar a lahira suna tare da babban rabo. Ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin ababen yi wa fishi a kansu ba, wala ba su ne Yahudawa, wala daliyin, ko ba tafarkin batattu ba, su ne Nasarawa. Wa qawluhu siratal ladina an'amta alaihim, ay ibanatan an siratal mustaqim. Fadin sa siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda aka yi ni'ima gare su, ibanatan ay bayyanawa ce a fili, an siratal mustaqim, daga kan tafarki madaidaici. Ai as-siratu huwa, shine wannan tafarki. Iz kana kullu dariqin min duriqil haqqi siratan mustaqima. Yayin da ya kasance dai dukkanin tafarki, yayin da kasance dukkan tafarki na daga tafarkuna na gaskiya siratan mustaqiman ne, tafarki ne madaidaici ko miƙaƙe. Faƙila li Muhammadin, ya an faɗa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, cewa ka faɗa ya Muhammad, ihdina, aika mu, ya rabbana, ya Ubangijinmu, as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici ko miƙaƙe wanda zai kai mu har aljanna. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su, bida'atika, da jawuwa ko yi maka biyayya, min ibadatika wa ibadatika, da kuma yi maka ibada, bauta maka.
Min mala'ikatika, na daga mala'ikunka, wa anbiya'ika, da annabawanka, was siddiqina, da siddiqai, su ne waɗanda ta ko'ina babu shakku kawai sun gaskata. Yawan gaskatawa ne yake sa mutum ya zama siddiqi. Wa shuhada, da kuma shahidai waɗanda aka kashe wajen yaƙi, wa salihin, da dai sauran nagartattun bayi. Sai ya ce wa hasuna ula'ika rafiqan, kai mamakin kyawun abotar waɗannan al'umma. Zalika da fadla min Allah, lallai wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi aliman, ai ya ishi Allah, ya isa masani ga komai. Wa zalika, yana daga haka, wa zalika nazirun ma qala rabbuna jalla sana'uhu. Wannan ya zama nazirun, kini ko makamanci na abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa fi tanzilihi, a littafinsa saukakke shine Alqur'ani. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai su za su aikata abin da ake yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, da ya zama mafi alkhairi gare su kuma mafi tsananin, mafi ƙarfin kafuwa akan hanya ta gaskiya, mafi ƙarfin tabbatuwa. Wa izan la'atainahum min ladunna ajran azima. To tunda haka ne, la'atainahum, da ku sun yi hakan, la'atainahum, wallahi da mun zo musu da mun ba su ajaran, lada, aziman, mai girma, min ladunna, daga gare mu. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma wallahi da mun shiryar da su tafarki miƙaƙe wanda zai kai ka har zuwa aljanna. Wa man yuti'i Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah, ya miƙa wuya ga Allah, war rasula, da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika, lalle waɗannan da suka yi hakan, ma'al ladina, za su tabbata tare da waɗanda an'ama Allahu alaihim, Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, daga annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da nagartattun bayi. قال أبو جعفر، أبو جعفر فالذي أمر محمد صلى الله عليه وسلم وأمته أن يسألوه ربهم من الهداية للطريق المستقيم هي الهداية للطريق الذي وصفهم الله بما وصفهم به في تنزيله. Wanda ya umarni ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ummatahu, da al'ummarsa, an yas'aluhu, cewa su roƙe shi, su yi roƙo da shi, rabbahum, ga ubangijinsu, ma'ana su roƙi ita shiriya ga Ubangiji, min alhidayati, daga shiriya, lidariqil mustaqim, ga tafarki madaidaici. Hiya alhidayatu, ita ce dai shiriya, lidariqil lazi, ga tafarki nan wanda wasafahum Allahu, Allah ya siffanta su, bima wasafahum bihi fi tanzilihi, na abin da ya wasafta su da shi a cikin saukakken littafinsa Alqur'ani. Wa adaman salakahu fastaqama fihi da'i'an lillahi war rasuli, kuma ya sanya ko ya alkawarta duk waɗanda suka shiga wannan tafarki, fastaqama fihi, suka daidaitu cikinsa, da'i'an, suna masu miƙa wuya, lillahi, ga Allah, war rasuli, da manzo sallallahu alaihi wasallam, an yuri da hu mawridahum, zai cewa zai gangarar da su magangararsu, magangarar suwa, zai gangarar da wanda ya bi Allah ya daidaitun nan ga ya shiga wannan tafarki ga magangarar waɗannan annabawa da siddiƙai da salihina da shahidai. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, kuma Allah baya saba alƙawari. In dai an yi abin da ya ce zai yi, to kuma zai yin kawai. Ghairul maghdubi alaihim. Fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya magana, faman haula il maghdubi alaihim, suwaye waɗanda Allah ya fushi da su? Allazina amarana Allahu jalla sana'uhu bi mas'alatihi li'an la yaj'alna minhum. Waɗanda Allah ya umarce mu, Allah subhanahu wata'ala wanda yabansa ya ɗaukaka ya umarce mu bi mas'alatihi, da roƙonsa, li'an la yaj'alna minhum, cewa kar ya samu daga cikin su. Ƙila sai ka ce, ƙila sai aka ce, hum allazina wasafahum Allahu jalla sana'uhu fi tanzilihi faqala, su ne waɗanda Allah ya wasafta su a cikin littafinsa mai tsarki saukakke Alqur'ani, ya ce: "Qul hal nunabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allahi." Qul, in ba ku labari mana, qul hal unabbi'ukum, shin bazan ba ku labari ba, bi sharrin, ga mafi sharri, Min zalika masubatan, na ga wannan lada, inda Allah, gurin Allah. Wanne ne? Man la'anahu Allah, shine wanda Allah ya la'ance shi, ma'ana ya nisanta shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, yayi fishi a kansa, wa ja'ala minhum al-qiradata, kuma ya sanya wani abin da ya gwara mu dinga dan dage ta, ana cewa yana yawa. Al'anta ne sa suka zama gurirrika, wal kanazir da alhanzir, wa abada dagutu, suka zama masu bauta wa kuma dagutu. Ulaika sharrun makanan, su waɗannan su ne masu mafiya sharrin matsayi, wa adallu wa adall, ko mafiya bata, an sawa'i sabil, daga biran tafarki madaidaici. Fa'alamna jalla zikruhu bi mannihi, to Allah sai ya saddana da mu bi mannihi, da kyautarsa, domin ni'ima ce ta kyautarsa mu san haka. Ya sanar da mu ma ahalla bihim min uqubatihi, abin da ya sauka gare su na daga fushinsa ko azabarsa, bi ma'asiyatihim iyyahu, da sabawarsu da suka yi gare shi. Summa allamna mannahu minhu alaina, sannan sai ya sanar da mu mannahu, allamna, sai ya sanar da mu mannahu, saboda kyautarsa, minhu alaina, daga gare shi, alaina, a gare mu, muka san ga abin da su wane suka samu matsala. To Allah ya sanar da mu domin mu kiyaye. Kaga wannan ma menene? Kyauta ce ta Ubangiji. Wajahu sabil, tafarkin, ɓangaren tafarki. In an ce abin da ake da asabil, tafarki, ilan najati, zuwa tsira, tafarki ne zuwa tsira. Min an yahilla bina mislul ladzi halla bihim min al masulati, min an yahilla, domin kada ya sauka bina gare mu, mislul ladzi, misalin nan wanda halla bihim, ya sauka gare su, min al masulati, na daga uqubobi ko masifofi. Barkar min qablihim al masulat, akwai irin wannan a Qur'ani. Wa ra'afatan minhu lana, da kuma jin kansa bina gare mu, minhu, daga gare shi. Ba jin kansa ne yasa ya sanar da mu har muka sani, ya zamo kuma har za mu kiyaye wannan musifa kar mu fada. An Addi bin Hatim, daga Addi bin Hatim qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al maghdubi alaihim, aba waɗanda aka yi fishi gare su, su ne wa? Al yahudu, Yahudawa. Wala daliyin. Fa in qala lana qa'ilun, idan mai tambaya ko mai magana ya faɗa gare mu, wa man ha'ula'i dalluna allazina amarana Allahu bil isti'azati billahi, waɗanne mutane ne abdaluna, batattu, allazina amarana Allah, wanda Allah ya umarce mu, bi isti'azatin, ga neman tsari, billahi, ga Allah, an yasluka bina sabilahum, dan kada ya shigar da mu tafarkin su, aw nadillu dalalihim, ko kuma kar mu bata irin batan su. Kila aka ce humal ladzina wasafahum Allah fi tanzilihi yaqulu, su ne waɗanda wasafahum Allah, Allah ya siffanta su, fi tanzilihi, a cikin saukakken littafinsa, shine Alqur'ani. Faqala, ya ce: ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, ma'ana waɗanda suke karanta littafi, la tagalu fi dinikum, kada ku shishigi, kada ku keta iyaka, fi dinikum, cikin addininku, kada ku yi abin da ba a ce ku yi ba, ghayra haqqi, abin da ba gaskiya ba ne, kada ku aikata, ku shishigi a cikin addini kuma, ghayra haqqi, na abin da ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi ahwa'a, soye-soyen zuciyan, qaumin, mutanen da, qad, haqiqa, dallu, su sun bata, min qabl, tun gabani, wa adallu kasiran, kuma sun batar da yawa, sun batar da wasu da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bata an sawa'i, gabaran tafarki daidaiton, sabil, tafarki, ma'ana tafarki madaidaici, inda Allah ya ce abi ba su bi ba. An Addi bin Abi Hatim, daga Addi da Abu ya kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: wala dallin, ma'ana wala dallin, qala an nasara, su ne nasarawa. Amiyin. To ita amiyin an so idan mutum ya karanta Fatiha ya cike da amiyin, amma ita ba aya bace daga ayoyin Alƙur'ani ba, ba ta cikin ayoyin Alƙur'ani, amma ana so mutum ya faɗa saboda neman falala. Ma'ana ismu fi'il amrin mabniyin ala al-fatahi, Suna ne da aka gina shi a kan fataha. Amina, amina na. To an gina shi ismu, suna ne, ismu fi'ilin, sunan aiki ne, amrin na umarni, mabniyun alal fatihi da aka gina shi akan fataha. Bi ma'ana na istajib, yana da ma'anar a karɓa, karɓi ko kuma amshi addu'a. Ta'ati fi khatimati du'a'i, wannan tana zuwa ne a cikin wajen cikawar addu'a. Rabbi la taj'alna min al-khasirin, kaman ka ce rabbi ya Ubangiji, la taj'alna, kar ka sanya mu, min al-khasirin, daga cikin asararru ko tababbu. Amina, sai ya ce Allah ya amsa. An Aisha ta annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha radiyallahu anha ta karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma hasadatkum al-yahudu ma hasadatkum ala salami wa ta'amin. Al-yahudu, Yahudawa, ma hasadatkum, ba sa, babu wani abu da suke muku hasada da shi kamar irin hasadar da suke muku ala salami, akan yada sallama, yawan sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. To Yahudawa ba sa so su ji wannan abun. Ku kula sosai. Ko wrong number, mu namu nan arna na Najeriya, idan suka yi wrong number da ka daga, in kana so ka kori mutum, da ka je wani yare ka tabbatar ba kai yake nema ba, wrong number ne, da ka ce assalamu alaikum, to ka ji kit ya kashe waya. To kaga ba sa so kenan, suna hasada da ita. Ala salam, akan assalam shine aminci, wa ta'amin, da kuma cewa amin a addu'a, domin faɗin amin a addu'a, Allah subhanahu wataala cikin ni'imarsa zai karɓi addu'ar, musamman in ta dace ga mala'iku kun faɗa daidai da su. Annabi da Abbas, an kawai ga Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: ma hasadatkum al-yahudu ma hasadatkum ala amin. Yahudawa ba sa muku hasada da komai kamar irin hasadar da suke muku akan cewa amin. Dan haka fa akasaru min qawli amin, ku yawaita cewa amin. Yanzu ko addu'a ake yi, abin da an daga hannu, ku dinga cewa amin, amin in ana addu'a, kamar liman yana huɗuba ana faɗa. Wa akhraj Ibn Addi, Ibn Addi ya faɗa, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa: innal Yahuda qauman hasadu, lalle Yahuda mutane ne masu yawan hasada. Hasadukum ala salasatin, suna muku hasada akan abu uku: ifsha assalam, yaɗa sallama, wa iqamati saf, da kuma tsaida sahu, wa amin, da kuma faɗin amin. Abu uku nan su Yahudawa suna yawan yi muku hasada a kansu. Abin da yasa za a gane wannan shine, na taɓa jin hirar wani babban kwamanda na America. Ka ji fa, dan ƙiyayya da musulunci, a tsayawa yake yana kallon ya ake tafiyar da harkokin Saudiya. Abin da ya bashi mamaki da musulunci shine, wai da ana zazzaune ana zazzaune, sai aka zo yin sallah, aka yi kiran sallah. Shi ma abin da yake jira ya gani, wannan yawan mutane na cikin Ka'aba, na ɗakin Allah na Ka'aba. To in aka zo ta da sallah, shi tunaninsa akalla kafin a gama haɗa sahu, akalla ana buƙatar kamar minti 30 zuwa awa 1. Saboda shi tunaninsa, ai shi kwamanda ne na sojoji, kuma a iya nazarinsa, a tunaninsa, a mutane babu wasu mutane, nau'in mutane masu biyayyar soja ga shugabansu. To shikenan, shi kansa kafin ya haɗa kan runduna yana ganin yana cin lokaci. To na ma ga yadda limamin nan shi kuma zai haɗa waɗannan. To da Allah ya tashi kama shi, saboda hanyoyin kama mutum a musulunci suna da yawa, daga cewa sahu liman ya tsaya, kafin a ce an tada kabbara sai ya ga kowa kawai an gama jeruwa. To har ta ci shi, ta ci shi, ya kasa ɓoyewa, ya zo ya faɗi wannan abin. To kaga kenan wannan sahu yana damun su, musamman shi da ya gani, ya ga zahiri, kuma ya zo yana faɗa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya kai, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu, al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah ya gafarta musu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke raye a duniya, Allah ya kyautata rayuwar mu, ya kyautata ƙarshen mu.
Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Dukkanin musulmai marasa lafiya, Allah ka ba mu lafiya, masu lafiya Allah ƙara mana. Dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya lahira, Allah ya gafarta musu. Dukkanin musulmai da muke raye a nan gidan duniya, Allah ya kyautata rayuwar mu, ya kyautata ƙarshen mu. Dukkanin musulman duniya baki ɗayan mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu, Allah ya mana albarka. Dukkanin musulman duniya baki ɗayan mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya, Allah ya sa mu cika, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu riko da musulunci. Mu yi salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم حرسني بعينك وعونك، واخصني بعملك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى خلاءة غيرك، وهب لي عافية غير عافية، وارزقني رفاهية غير واهية، وكفني مكاشي الأعواء، وكرمني بكواشي اللالاء، ولا تزفر بي أزفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. الفاتحة.